Misali kamar harkar tsaro, irin wato ainihin jami'ai na tsaro waɗanda suke ƙarƙashin gwamnatin jiha, su ma kaga suna ba da gudunmawa. Kenan da za a iya buga misali da irin su, misali waɗanda za ga a jiha, jiha ce take ɗaukar nauyin su, ita ta ƙirƙire su, ita ta kawo su, kuma gashi suna ba wa al'ummar jihar gudunmawa. Duba da cewa gwamnatin tarayya abubuwa sun mata yawa, kana ganin gwamnatin jihar nan dai irin waɗannan abubuwan aka yi duba da su, za a tabbatar da cewa ai tabbas dole ya kamata a ce an fita domin yin zaɓe na haƙiƙa kuma an zaɓi mutanen kirki?
Gaskiya ne. Wato da kai wannan bayanin sai ka tuna min na wato ainihin kalli bayani ga ainihin mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Ganduje, wanda yake bayani abin da ya shafi tsaro lokacin da aka kai mai wannan sabuwar tasha taku mai albarka ta kai mai ziyara can. Yake bayani akan cewar an samu ci gaba sosai. To hakikanin gaskiya na ji daɗi, domin ka san duk daɗin me ake cewa zobe bai yi ɗan yatsa ba. Duk inda wani zai ji cewar an yi wani abin a ƙasa ba kamar a jihar ka ba. Don haka da na ji irin ƙoƙarin da ya yi akan harkar tsaro, na ga cewar dole a jinjina mai. An kawo wasu wato ainihin na'urori daban-daban na kulawa akan harkar tsaro ga duk wani jami'i, kuma an ba shi ainihin wato haɗin kai 100%. Yauwa, saboda jihar Kano ba ƙaramar jiha ba ce, jiha ce mai albarka, mai ɗimbin al'umma. To jiha ce wadda take buƙata yauwa. To kuma dama kaga yanzu gwamnoni yadda suka kwararo ayyukansu, muna fatan a zaɓe su domin me su ƙara ida nufinsu.
Na'am, to kai tsaye idan muka wato ainihin bar su, za mu tsallaka kan 'yan majalisar jiha, amma kafin nan muna da wani akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam malam, barka da wuni.
Barka da shigowa wannan shiri namu mai albarka, da wa muke tare?
Amin alaikum salam malam, barka da wuni.
Muna tare da kai, wa alaikum salam. A dan matsa daga jikin wato ainihin talabijin saboda mu ji ka yadda ya kamata, ko kuma a kashe wato ainihin ƙara.
Insha Allah.
Muna tare da kai.
Don Allah ya kammala. Ra'ayina ne yadda Allah ba Alhaji Baba Buhari mulkin ga. To Ubangiji Allah shi ba shi iko riƙa shi gyara mana Najeriya.
Na'am.
Eh, Allah ya kan tabbatar da ya taho da niyyar shi gyara mana arewacin Najeriya. Allah ya sa shi gyara mana arewacin Najeriya da kyau.
Haka. To shirin namu ne yana tattaunawa akan mahimmancin zaɓen gwamnoni. Kana ganin zaɓen gwamnoni shi ma yana da wani mahimmanci na musamman da al'umma ya kamata ta tsaya tsayin daka domin fitar da mutanen kirki a ciki?
Insha Allah, yadda a yadda aka zaɓi Buhari hakan ga Ubangiji Allah sa gwamnoni da su ma su ɗauki wannan ra'ayin na Baba Buhari, su ma su sai aiki da Buhari ke yi su taimaka mishi.
Na'am, masha Allah. To muna godiya sosai.
Saboda kaga farkon na ya samu matsala game da 'yan majalisa, in ya kawo aiki ba su shi.
Haka.
Inda zai kora magana sai su dira kule ke shi yasa bai samu goyon baya ba.
Haka.
To amma duk Allah ya samu lokaci ya samu goyon baya ga jama'a, Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri. Ya samu kuma 'yan majalisa masu goya mai baya, duk abin da ya kawo su yi mai magana.
Masha Allah. To muna godiya sosai mu ma da wannan gudunmawa taka da ka shigo ka bamu, da fatan zaka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka. Mun gode, sai mun sake jinka.
Ni ma na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin amin, mun gode.
Allah ya saka da alheri. Sai an jima.
Dan uwa, kaji shi ma dai abin da dan uwa yake cewa ya kamata al'umma su zaɓi gwamnoni da za su taimaka shugaban ƙasa. Ɗori akan maganar da Dr. Salihu ya wato ainihin kwararo.
Gaskiya ne, ai yana da matuƙar muhimmanci a fito a zaɓi gwamnoni domin abubuwan da suka ɗauko na ayyuka ya kamata su ƙarasa su. In ba haka ba, ka san wato ainihin akwai bambanci ga wanda ya riƙe abu yake ƙoƙarin ya maimaita da kuma wanda shi yanzu ne zai hau kan kujera.
To ko irin abun nan ne na Hausa da suke cewa sabon yankan rake.
To wannan dai.
To amma fa wani zaka tarar yayi darakta na lafiya ne a local government ko wani abu makamancin haka. Kai tsaye dan uwa, bari mu tsallaka wajen 'yan majalisar jiha duba da yanayi na lokaci. Shin 'yan majalisu na jiha su ma akan yi irin wannan hali na ko in kula da su a lokacin zaɓe?
Sai ka ga cewa wato ainihin gunduma kaza ta ba da ƙuri'u kaza lokacin zaɓen shugaban ƙasa, amma a lokacin zaɓen 'yan majalisa na jiha da kuma gwamnoni bai fi rabin wannan ƙuri'un ba ne aka samu, saboda mutane ba su fito ba, suna ganin cewa wannan duk cikin gida ne.
Haka yake.
Wannan duk abubuwa ne wanda ba sai an je an wahalar da kai ko wani abu makamancin haka ba. Wannan 'yan majalisar jiha kenan. In ka koma ɓangaren ciyamomi da kansiloli, to sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne.
Har yanzu ana jika wai Bahaushe ce kibiyar mahaukaci. Shin kana ganin 'yan majalisar jiha da dukkanin waɗanda suka biyo bayan su na daga jagorori suna da mahimmanci kamar yadda ka lissafo daga kan shi shugaban ƙasa zuwa kan gwamna da kuma wato ainihin abin da ya ƙasa da shi?
Kwarai da gaske, suna da mahimmanci sosai.
Kenan bai kamata a kau da kai a
Bai kamata a kau da kai a kansu ba. Su ma lalle lalle a yi ƙoƙari a fito a zaɓi nagartattun mutane wanda za su riƙe amana, wanda za su ba wa wato ainihin mai girma gwamna shawarwari na ƙwarai. Domin idan yau kana cikin tafiya irin ta mulki, so dole kamar yadda ka faɗa a baya, sai an sami wani yana haska ma, ba matsala.
To, ɗan uwa muna da wani akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da shigowa shirin Farfajiya, da wa muke tare?
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna tare da kai, da wa muke tare?
Kana tare da Muhammad Habib, Yobe State, Gaidam Local Government.
Muhammad Habib daga garin Gaidam na jihar Yobe. Akwai wata gudunmawa da ake da ita cikin wannan shiri mai albarka?
Gaidam.
Muna tare da kai, a ɗan bar jikin akwatin talabijin ko a kashe ƙararta. To Malam Muhammad Habib, ka kwararo ga shi kuma layi ya samu katsewa, da fatan za a sake gwada domin shigo a ba da gudunmawa. Dan uwa, ka kwararo da naka bayanin, sai kuma muka samu lambar waya a gurguje saboda yanayi na lokaci. Ya abin yake? Ka fara magana kan mahimmancin da su karan kansu waɗancan ainihin suke da shi.
Gaskiya ne, domin duk inda aka sami wato ainihin masu 'yan majalisa masu ba wa gwamna shawara na ƙwarai, to za ka ga alhamdulillah abubuwan sun tafi, saboda abubuwa ne masu ɗimbin yawa. Kana da local government da yawa, to yana da kyau a ce menene an samu 'yan majalisu nagartattu wanda za su dinga haskawa gwamna tafiyar da take gudana, sannan kuma a samu ciyamomi nagartattu. Don haka ina kira ga su masu zamto masu amana kamar yadda al'umma suka amince da su, suka zaɓe su, su ma su yi aiki don Allah, su ba wa gwamnoni shawara. Sannan shi ma ciyaman ya riƙe local government da gaske. Duk inda ya kamata wato ainihin a kai musu tallafin gaggawa, ya kamata a kula da abubuwan da ya kamata.
Masha Allah. To a ƙarshe, akwai wani kira da kake da shi ko kuma tsokaci ko jan hankali ga al'umma baki ɗaya na tarayyar Najeriya, musamman wajen fitowa zaɓen da kuma in an fito a jure ba tare da an nuna gazawa ba?
Gaskiya ne. Wato ainihin kiran da zan yi ga ainihin 'yan uwana 'yan Najeriya, su fito kwansu da kwarkwatansu su zaɓi wato ainihin gwamnoni da sauran 'yan majalisu da ciyamomi, don kada su yi tunanin cewar don sun zaɓi shugaban ƙasa shikenan ruwa ta sha.
Gama ƙurunƙus.
To akwai sauran rina a kaba, don dole sai an zaɓi mataimaka wanda za su taimaka mai yadda duk inda ya tashi ya sako budget, ya sako ayyuka, jihohinku za ku gani, a local government ɗinku za ku gani.
Masha Allah.
Wannan shine.
Kamar ta Aminu Suleiman, godiya mai ɗimbin yawa a gare ka.
Ni ma ina godiya.
Tare da fatan Allah ta'ala ya mai da kai gida lafiya.
Amin, amin.
A ƙarshe muna fata in mun kuma ka kokon bara mu za a karɓa a cika mana shi.
Insha Allahu muna tare da ku 100% kuma muna muku fatan alkhairi.
Masha Allah. To, masha
Allah ya bunƙasa wannan tasha mai albarka.
Amin summa amin. Mun gode sosai.
Kuma Allah ya riƙa wajen ayyuka.
Amin, amin. Jazakallahu
Kuma daga ƙarshe ma muna taya 'yan uwa 'yan Najeriya bisifa amma waɗanda wato suka yi zaɓe da ma wanda ba su yi zaɓe ba samun nasarar da muka yi, don ba su kaɗai suke murnan ba, mu ma muna cikin murna, don har ma mun shirya wani gagarumin taro da za mu yi insha Allahu ranar Alhamis.
Masha Allah. To, mu ma Bari mu naɗe tabarmar shirin da wannan murna taku.
Gaskiya ne.
Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan shiri namu ya kwararo tare da babban bakon namu Comrade Aminu Suleiman, ɗaya daga cikin tsofaffin shugabannin ɗalibai na ƙungiyar ɗalibai ta jihar Kano a ƙasar Sudan.
Duka duka a nan muka ka ƙarshen wannan shiri namu, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu sake shimfiɗa wannan tabarmar shiri na farfajiya domin ɗorawa akan inda muka tsaya na mahimmancin zaɓen gwamnoni da kuma 'yan majalisu da ma sauran waɗanda suka biye musu baya. A madadin ni da na shirye shirin kuma na jagoranci gabatar da shi, Abdulaziz Rabiu Jikan Liman, sai kuma ɗaukacin abokanan aiki waɗanda suka tsaya tsayin da ka shirin ya zo muku ba tare da wata tangarɗa ba. Godiya ta musamman ga 'yan uwa waɗanda suka samu shigowa domin ba da gudunmawarsu a cikin wannan shiri, su Dr. Salihu daga jihar Niger, da ma wato ainihin ɗaukacin waɗanda suka shigo da ma waɗanda suka yi ƙoƙarin shigowa. Malam, kai gan ban manta da kai ba, ina maka fatan alkhairi da fatan mu tashi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai gobe.